Shi Alkarmawi ya buɗe baki ya ce in kaga rakumi annabi ne. She mushriki da wani ce wallahi bai faɗi ba. Wai wani babban malaminmu ya yi wani babban magana, ya ce kaman wai an ce ya siffata manzon Allah. To maganan nan dai a zahirin shi kuskure ne, amma Professor, sifatuka sifatul munafiqin. Wallahi ba wanda suke sauraron shi, ku doki kasetin shi nan ku buga mai yaji. Wallahi abin da ya faɗi in aka buga mai yaji bai gane abin da ya faɗi. Ko shi kan shi in aka sake buga mai magana, bai gane abin da ya faɗi. Anta ghabiyyun mughaffalun munafiqun. Ghabi, mughaffal, munafiq. Sannan kuma akwai safaha. Yana da sifa na me? Safaha. Safaha shine wauta. Amma bai ganewa, she kun buga mai me? Ya ji. Ya kare kuma ya zagi Alkarmawi. Ya ce in kai mafarki she ka ga wani abu kai kenan. Wato Alkarmawi arrakumi.
Allahu Akbar.
Shi sa Alkarmawi AKA Rakumi. Jamalu. Sheikh Jamalu. وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون. Sai Allah ce, tallah, manzo Allah zan baka haƙuri, kai haƙuri. Tallahi uqsimu bi zati, ina rantsuwa da kaina, ba kai ne farko ba. Laqad arsalna ila umamin min qablik, na aika manzanni zuwa ga al'ummomi gabaninka. Bi ma'ana na aika manzo zuwa ga al'ummomi, kai ma manzo ne zuwa ga al'umma. Fazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, sakona ya kai zuwa gare su, amma sun zabi shaidan kaina. Sun zabi shaidan kaina, na nuna musu ganawa, gana shaidan, amma shi suka zabi na shaidan. Shi Allah ce, ka san abin da ke da ban mamaki manzo Allah? Ya ce, zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Shaitan ya ƙawata musu karya, ya ƙawata musu shirka, ya ƙawata musu barna, har suna ganin da shirkan da karyan da barnan shine gaskiya. In shaidan ya ƙawata maka mugun aiki, shaidan ya ƙawata mai maulidi, ya ji daɗin maulidi, har ya ce wanda bai yi ma ba musulmi ba ne. Sai san ba ku gane ma'anan zayyana lahum shaytanu a'malahum haka yake. Yanzu ka ce wanda bai maulidi ba musulmi ba ne, manzo Allah bai maulidi ba, Abubakar bai yi ba, Umar bai yi ba, asharatul mubashsharuna bil janna ba su yi ba, ashabu Badar ba su yi ba, wanda suka yi bai'atul Ridwan ba su yi ba, baqiyatul ashab duka ba su yi ba, Khadija ba ta yi ba, Fatima, Ruqayya, Zainab, Ummu Kulsum, sannan suna na Aisha, su Zainab, su Maimuna, su Sauda, su Safiya, su bin Hafsa, da sauran sahabban Annabi Muhammad, su Anas bin Malik, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah Ibn Umar, Abdullah ibn Amr ibn As, sannan kuma ga su Usamatu bin Zaid, ga su wane ne sahabbai daidai over 200,000 ba wanda yayi maulidi. Sannan mu zo wurin su Sa'id bin Jubair, mu komo kansu abin na tabi'unin ga su Abu Hanifa, sannan mu zo ga su Imamu Malik, ga su Imamu Shafi'i, sannan ga su Yahya ibn Sa'id, Yahya ibn Ma'in, ga kuma su Abdullahi ibn al-Madini, ga su Ishaq ibn Rahoya, ga su nan dai manya-manyan malumman ga bayan Allah, ga su Ahmad ibn Hanbal, har mu zo kan wa'anga jilin ga duka ba su maulidi ba. Wato in ji professor, wai duka ba musulmai ba ne. Shi san kana neman zindiki, in ka gan shi to siffan zindiki ke. To me yasa ya baka mamaki malam? Ba shi cikin Qur'ani, ba shi cikin hadisi, ya aka yi ya ci daɗi har yana ganin ma in baka yi ba ma kai ba musulmi ba ne. To an ya ce professor ya haka, eh lafiya. Zayyana lahumu shaytanu a'malahum, shaytan ya ƙawata mai aiki. Haka kai kuma bayan Allah, Allah kiyaye, kana wani mugun aiki, kana wani laifi, shaidan ya ƙawata maka laifi, haka zo kana ganin ba komai ba ne. Ire-iren yanzu haka samari suna iya mai da neman farkuna ba wani abu ba ne.
Ya kamata kana da farka ba komi ba ne. In ka ga neman farka ko kana da girl ko kana yawo da yariya kai kaza ba komi ba ne, shedan ya ƙawata maka ita.
Na'am. Allahu Akbar.
Samari masu zuwa fati, akwai wanda yake duwa sun je fati, suka yi fati har sun alatta ma kansu fati, har sun mai da fati addini ne, a gamu maza da mata da me addini ne. To in kaga mutum na mugun aiki bai jin tsoro, abin bai bashi tsoro, bai firgita, hankalinsa na kwance, ai fatin a kare shi ce to Allah ya karɓa muna, Allah ya kawo muna sabon shekara kuma. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ai fati a kare fa, ai fatin aure maza da mata za su fita kuma ce Allah ya yi ma aure albarka. A'a, ku ce Allah ya yafe muna mugun aikin da muka yi. Lafiya, saboda zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fa huwa waliyuhum al-yawm. Kaman kifitin da ake yi, kifit ake yi. Akwai wanda samari suna gani kamar in dai su da su yi ba komi ba ne. Akwai samarin Ahlus sunna da suke gani sun da su yi wani ba menene ba komi ba ne. Ai da muna tare da samarin Ahlus sunna da yawa, in ana sare sare in ya kai kansu da an taba shi fiu, she ja jiki, she fara wawanci. Lafiya, wato an ya taba kowa shi ba ne. To kai dan uban wane ne? Dan ubanka kai dan uban wane ne?
Allahu Akbar.
Ni nan na karatu yana ya taba ni, kuma yana taba ku. Amma samarin sunna shiga ji wallahi abin nan yanda aka yin nan dan nema. Ai da yawa ba su samu ba shan da karatu ya karatu. To zaka gane karatun ga bai dogara kan kowa ba. Mun gane. Iyayenmu Allah ya saka mu da alheri. Da an kace na bi shi su ce kaka bi shi. Ashe hikima ne, ba bin wani gidan shi. Ko ya kafi mutum ƙarfi kaka bi shi. In ya duk abin da ya same ka cikin gidan shi ka mutu mushe. Sai sa Allah ya kare mu baki ɗaya. Sai sa abin da ya tashi nan ba bindiga ba ne.
Dole.
To Allah ya kiyaye mu da halbe halbe. Kar Allah ya nuna muna ma abin da zai kawo harbe harbe. Ubangiji Allah ya sare mu. Gana Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah kara mu da zaman lafiya. Ubangiji Allah ya sare mu na mutunci mu. Zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Wato zaka ga mutum yayi mugun aiki. In ka barin ga maka yanda zaka gane ka zama abokin shedan. In kaga kana ciki ka tuba daga yau. In ka kana wani mugun aiki, in ka kare gaban ka bai faɗuwa, to ka zama wali shedan. Ba ce ba laifi ba, mu duka muna laifi. Amma kaga kana laifi har hankalinka na kwance, baka firgita, bai razanar da kai, bai tada hankalinka, shedan ya aure ka. Kun gane karatu? Amma kaga kai laifi, sawawun shan giya ne, zina ne, wani mugun aiki ne, duk ko fati ne ko wani abu da kaga kai ka kare shi gaban kai faɗi, to wallahi shedan ba wanda yake tsoro kai ka. Irin ku ne wanda shedan ke cewa la ugwiyannahu. Yayi ma Allah alƙawari ce she na batar da su. She Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'am wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Allah na musu kaza, na batar da su, na yi kaza. Shi Allah ce ni ma zan gaya maka. Duk sanda kabar suka yi zina, suka sha giya, suka yi fati, suka yi rawa, in sun yi da na sani suka zo, ni ma na yafi. Ko me kasa suka yi, wallahi suka yi da na sani, ni ma Allah na yafi. Shi sa Allah ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa at-tawwabur rahim. Ko ya kai laifi, komo gida ka ce Allah yafe ni. Ko ka koma ka ce Allah ya fe ni. In ka koma ka ce Allah ya fe ni, ran da ka ce eh inda na kai ka kunna roki gafara ai bai yi ba, shedan ya aure ka. In ji Ubangiji Allah ya ce duba duba, ko so nawa bawa na ya zo na yafi. Annabi Musa kun san shi dan Annabi Musa dan fire for fire ne. Annabi Musa shi me fire for fire ne. In ya kamata in kai wurin na ai maganin ka. Kun gane karatu? Haka Annabi Musa yake. She ya ce ya Rabbi, ya Allah, bawanka yayi laifi. She ya zo yayi sujada, ya ce ya Allah na yi laifi, me zaka ce mai? Allah ya ce na ce masa labbaika, na ansa mai kira, in yafe mai. She ya ce Allah na ji wannan. She ya koma yayi sabo ya dawo, ya kuma ce ya Rab, Ubangiji Allah ce na ce mai labbaika, na yafe mai. Allah ya yi na farko ce na yafe mai.
Na biyu fa ya ce shi ma na yafi. Shi ce Allah sai ya sake komawa ya kuma dawo. Ya kuma ce ya Rabbi, ya Allah, na yi laifi. Yanzu Allah ya za? Allah ce na yafe mai. Shi ce to shi kenan Allah. Shi ya sake komawa ya dawo. Ya kuma zai ce ya Allah, na yi laifi. Ya Allah, yanzu wanga me za ka ce mai? Shi Allah ya ce ya Musa, Musa, buɗe kunnuwanka ka ji. Na ce mai labbaika, labbaika, labbaika. Na an kasan farko na ce mai labbaika, na biyu na ce labbaika, na uku na ce, na huɗu na an sa mai kiran so huɗu, in yafe mai, in ba shi albarka, kai in ya mutu kai ma in sa shi gidan.